Baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabuwar ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Hesari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka, Adon Zamani TV. Channel ce wadda za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. A cikin darasin namu na yau mun taho muku da wani muhimmin sirri a Play Store wanda ba kowa da kowa ya san shi ba. Amma kamun mu shiga cikin darasin namu, muna roƙon ku da Allah, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa ta yadda mun saki sabon bidiyo za ya kasance a cikin wayoyinku. Ku danna mana liking, muna godiya sosai da sosai da ƙwarin gwiwar da kuke bamu. Muna godiya sosai. Kamar da yadda kuka sani, wannan sirrin da mun taho muku da shi shine za ka ga mutane da yawa suna son su yi downloading a Play Store, amma za ka ga yana ba su matsala, yana nuna masa sai dai ya ta juya, ya nuna masa cewa baya yi, sai dai ya yi ta juya. To insha Allah mun taho muku da maganin matsalar ku a yau. Za mu shiga kamar haka, kamar Play Store wannan wurin, gashi a nan haka. Za mu shige shi kamar haka. To kun gani, kowane Play Store in ka shige, wuskar da zai kawo ma ita ce wannan haka. To za ka tafi kamar daga nan sama, za ku gani wani ɗan hoto ga yanan ya za ka shigo kamar haka. Da zaran kuka shigo, za ka diba, za ka yi ƙasa, za ka diba settings kamar haka. Kun gane shi, gashi nan ne inda kuke ganin alama ɗin gashi nan settings, za ka shiga. To insha Allah da zaran ka shiga, za ka shigo nan wannan wurin, ga yana haka. Network, wajen network ɗinka kenan wanda kana amfani da shi. To za ka shigo nan wannan wurin, ga nan ne. Da zaran ka shigo, kun gani namu yana nan ne cikin ever any network. Sun ce yana bisa kan kowane kalar réseau. Ma'ana kun ga a nan ƙasa, in muna so za mu aza bisa WiFi shi kaɗai, in muna so za mu aza shi bisa data ta layi na kenan ko ta SIM. To kamar yadda kuka sani, in muka bar shi a nan sama ya fi, don da shi ne in muna amfani da wifi, in muna amfani da data, zai yi mamu lafiya lau ba tare da ba matsala ba. To in muka maido shi a nan bisa WiFi, sai ga in muka hau da bisa data namu, sai kaga baya tafiya. In yana bisa kuma data, in muka hau da a wifi, sai kaga baya tafiya. Kasancewa mun seta su ne bisa hanyar data ko WiFi kenan, kaga dole ba matsala. To amma da zarar muka bar shi nan ne any network, kowane réseau da ka gani, insha Allah kowane service za ka yi amfani da shi. To kamar haka kun ga yana any network, za mu bar shi a sama. Kai ma za ka diba naka, in ba sama yake ba, to ka maido shi nan any network. To da zaran ka riga kai, za mu danna done nan kamar haka. Za mu dawo nan wannan wurin auto update. Shi kuma wannan auto update shi ma ga nan yana bisa every network, ever any network, ever any network. Kun gani yana bisa any network kenan. Kowane kalar service da kuka gani za ka yi amfani da shi. Gashi kamar yadda kuka gani dai a can wurin. Kun gani nan ne dan to auto update apps, nan ne kuma ever wifi online, kamar da yadda kuke gani haka. To za ka bar shi shi ma bisa ever any network. To da zaran ka bar shi haka, shi kuma amfanin wanga wurin da kuka gani, wanga wurin na biyu da kuka ga mun shiga, ga nan ne auto update apps. Amfanin shi shine kamar za ka ga mafi yawanci in kana da Play Store, za ka ga application, za ka ga shi kaɗai ma yana update, shi kaɗai ma za ka ga yana update kamar yadda suka rubuta a nan. Ma'ana kana da shi amma kuma za ka ga yana sake sauke kanshi. To sanin kanku ne, duk application ɗin da kake amfani da shi a wayarka, muddin har da kwai shi a Play Store, to da kwai lokacin da za ka nemi ka yi aiki da shi, ko da babu shi a Play Store, da kwai lokacin za ka nemi ka yi aiki da shi, za ka ga yana baka matsala, baya shiga ko kuma yana ɓata ma da lokaci, yana yi ma abubuwa da yawa wa'anda baka fahimci dukkansu ba kamar ya ne suke. To amfanin wannan ɗin kenan, update. In son samu ne, a kowane application na wayarka Lokaci zuwa lokaci za ka shiga cikin Play Store inda kwai shi, za ka rubuta sunan shi, in suka baka shi za ka diba ka yi mai update ne ko yana buƙatar update. Kamar yadda ka sani, in ka shiga, da zaran ka shigo nan da cikin Play Store, in dai har yana da buƙatar update, da ka sa sunan shi, ka gani, kamar Telegram, ka ga shi, kun gani, Telegram ga nan ne muna da shi, amma kuma kaga ya ba mu update. Tunda update yana da mahimmanci, don da update in kamfanin Telegram, kamar yadda kuke gani, in kamfanin su sun inganta wasu sababbin abubuwa, ba za mu taɓa ganin su ba sai mun yi update, ma'ana mun sake sabunta shi kenan. To da zarar muka sabunta shi ba zai ba mu matsala ba, don da zarar muna son mu sabunta shi, nan update za mu shiga kamar haka. Kun gani, ga yanan ya nuna yana tahiya. Nan sun ce mana zan iya cancel ɗin ya in iya tsaida shi. Nan kuma sun ce mana in ya gama zan yi open ɗin ya in buɗa shi. To za mu bar shi har ya gama kamar haka. Kun gani? To kun ga kamar shi wance ne, kun ga dama ko can muna da shi, amma matsalar na menene? Za ku ga cewa matsala updating ɗin ne da ba mu yi ba, shi yasa da muka shiga cikin shi bai ba mu open ba. To amma kamar haka za mu iya sanyawa, za mu iya sa kamar WhatsApp mu gani, mu duba mu ga WhatsApp ɗinmu yana buƙatar update ko a'a. To kun gani, to kun ga da muka shigo cikin WhatsApp ɗinmu, kun ga sun ba mu open, ma'ana shi baya buƙatar update. Kun gani, baya buƙatar update, mun riga mun yi updating ɗin ya. To shi duk application ɗin da ya kasance a cikin wayoyinka, wani application zaka ga yana sa wayarka tana ɓata mata lokacin ka ta huza ka aiki, yana baka haushi da sauran abubuwa. To amfanin wa'annan abubuwan da na nuna muku ɗin kenan. Wani ma zaka ga da ka shiga kaga ya fito, waya ta fito da kanta, da ka shiga kaga waya ta fito da kanta. To duk waɗannan abubuwa na matsalolin update. Update yana da muhimmanci sosai da sosai. Muna godiya, a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu, amma da Allah muna roƙon ku, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana liking, ta yanda ku danna mana ƙararrawa, ta yadda muka saki sabon bidiyo zai kasance a cikin wayoyinku. Amfanin ƙararrawa shine in muka saki sabon bidiyo kai tsaye za su turo shi a wayoyinku. Amfanin liking, YouTube za su san cewa ai bidiyon mu yana da muhimmanci, za su tallata bidiyon mu a dukkanin duniya ga baki ɗayanta. Muna godiya sosai da sosai. Daga naku Hisari Idi, Adon Zamani TV.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.